Shi Donald Trump bai kai hari ba sai da an ka samu wani fada a Najeriya wanda mun faɗi wannan, wanda ya je har a Congress ta America, an gane ko?
Na'am.
Ya je ya zauna ya kawo rahoto na cewa ana kisan Kiristoci a waɗansu jihohi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To madalla. A nan kaga cewa wani jagora na Kiristoci ya je ya kai rahoto a America. Kaga kenan wannan abu ne wanda a ilmance an ka yi shi, a tsarance an ka yi shi, ba wai haka ba ne, abu ne wanda zo abir ya wuce. Ɗai kenan. Na biyu, shi Donald Trump ya ɗauki alkawarin zai taimaka ma Kiristoci. Kaga yanzu jihohin kudu, an gane ko? America ta yi alkawarin za a ba da kuɗaɗe, amma kuma ana ƙoƙarin a kulle embassy ta America a Najeriya da sauran wasu ƙasashe na Afirka. Amma za a ba da taimako. To wani irin taimako ne?
Taimako ne.
Ka yanke alaka da ni kuma ka ce za ka taimaka wa za ka taimaka ma?
Gaskiya.
Mun gane wannan da kyau?
Na'am.
To sannan abu na gaba, shi Donald Trump yanzu America ta kai hari. To tun da America ta kai hari kuma an gama kamai har sun sabka, ba wai mutanen yankin na suka ba da labari, kuma ga hotuna an gani.
Gani.
To abin tambaya, shin idan America tana son ta taimaka ma Kiristocin da ake kashewa, a wace jiha ne ake kashe su? A kudu ne ko a arewa?
Ko a Kuma yankin Sokoto akwai
Tsaya dai, ai yanzu tsaya dai, kafin mu zo, ai tambayoyi na ga mai hankali. A kudu shi fadan da ya zo a America, a kudu yake?
Yawwa.
A jihar da yake kudu ne ko arewa?
Arewa.
To in kudu ne yake, to me ya kai America ta kai hari? Ana gane ni?
Na'am.
A Sokoto, tunda ba jihar shi bace, shi wannan mutum yake bayani. Sannan shin jefa makami daga nesa, America kamata na yi ta zo da sojojinta, an gane ko? Yankin da an ka ce 'yan ta'adda suna nan nan a wannan jihar ta shi wannan mutumin, sai a zo a kai hari. In ba a kai sojojin ba, to in za a kai hari a auna inda 'yan ta'addan suke, A kai musu hari.
a je a kai musu.
Kaga ba a yi wannan ba. To sai mu zo zuwa ga wannan lokuta da kake zance. To yanzu kuma harin an kai shi a Sokoto.
Sokoto.
To kuma Sokoto kowa ya san jiha ce, asima ce ta daular Usmaniya.
Usmaniya,
Kaga nan ba a kisan Kiristoci kuma an san akwai su. To me yasa aka kai hari A can kuma bambam ya sauka kusan masallaci da gidan likita?
a can?
Nan ne masallaci ne inda ake sallah ko gidan likita inda marasa lafiya?
Lallai, na da raji'un.
Muna ganewa?
Na'am.
To abin tambaya kuma,
Aka ƙyale dajin Sambisa da yake su can yaran su.
Madalla. To kuma malam, ga wani abu. Jihohin arewa akwai Sokoto, akwai Kebbi, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Borno, akwai Jigawa, akwai abin nan wagga iyaka wadda take Abin nan Bauchi.
Katsina. Bauchi.
Jihohin arewa ne suna da yawa a takaici. Me yasa duk ba a zaɓi inda za a kai hari ba sai Sokoto?
Saboda daula Usman.
Tarihin daular Usmaniya, can ne asima ta daular Usmaniya. Sun san da komi tun da Birtaniya ita ce uwar Amerika, ita ta yi ma Amerika mulkin mallaka. Duk takardu na tarihin daular Usmaniya da yaƙe-yaƙen da an kai su masu Turawa suna saura ma suna can, tun da rubuce-rubucen da an kai na daular Usmaniya, littattafai saura suna Oxford, suna Oxford. Yanzu in zaka je bincike ma wani littafi, in ka rasa shi a Sokoto, sai a ce ma yana Oxford. Kuma yanzu sun riƙe littattafan. In ka je sai an haɗa ka da ɗan sanda a baka gam saboda takardun ka lalata musu takardunsu. Sai a saka da ɗan sanda yana kallon ka, ka yi bincike, ka rubutu, in ka ƙare ka aji shi nan.
Ana tsaron.
Ana tsaron ka.
Hasbunallah.
Mun gane ko?
Na'am.
To kenan kaga wannan zaɓar Sokoto a kai hari yana da alaƙa da wani tarihi wanda mutane ko wasu sun manta ko kuma menene, wannan adawar tana nan wanda suke ma addinin
Wannan ma malam yana da alaƙa da maudu'in namu kai tsaye, ko da ba a shige shi. Tunda siyasa ce ai ake amfani da ita nan.
Za mu zo can, za a kai yadda bayanin yake insha Allah ta'ala.
Na'am.
An gane ko?
Idan ka duba, akwai wasu ƙasashe a nan Afirka da manya-manyan ƙasashen duniya suke ma rarrashin shugabannin wannan ƙasashe su yadda su zo a yi mu'amala da su, amma suna ki. Amma kuma mu gashi yau mu ne da babbar ƙasa mai yawan jama'a sama da miliyan Tattalin arziki, kamata ya ce muna faɗa a ji a duniya. Kamata ya ce duk wani al'amari da shafi baƙar fata ko shafi Afirka muna da faɗa a ji. Kamata ya ce manyan ƙasashen duniya ne suke so su yi mu'amala da mu, ba mu ne ake zuwa ƙasar mu a dungure mana hanci, a ɗau wasu matakai wanda suke nuna cewa kamar ma ba mu san ina aka sa gaba ba. Gaskiya wannan abu ne mai tada hankali, wannan abu ne da yake nuni cewa matsalar da muke ciki a Najeriya ta wuce duk da mutane suke tsammani. Sunana Malam Bala Abdullahi Gaduwa ma, ni ne shugaban ƙungiyar rajin demokradiyya ta World Development da ke nan Najeriya da headquarter a Kano, kuma mai sharhi akan al'amuran demokradiyya da wanda suka shafi diplomasiya na kullum.
Malam Bala Abdullahi, matsayinku na masana kan harkokin yau da kullum da abin da ya shafi diplomasiyar ƙasa da ƙasa, yaya kuke kallon saɓanin bayanin Amurka da na al'ummar Sokoto kan farmakin saman da aka ce an kai?
To, shi irin wannan farmaki ke kaiwa, na farko dai cewa mutum ba a kusa da gurin yake ba, ƙarshen ta ma ba zai san an kai ba. Kuma waɗanda bayanai ke nuni cewa mutanen da suke kewaye da wannan ƙauyuka sun nuna cewa wasu abubuwa masu kamannin bama-bamai sun dira akan wasu gurabe wanda suke zaton niyya aka kai wannan farmaki. Ita kanta ƙasar Amurkan zai kasa a gwiwa ba, bayanai daga kafofin watsa labarai cewa ga farmakin bai ɗaya da ta kai kan 'yan ta'adda a wasu sansanonin suke arewacin Najeriya. Kenan duk wannan bayanai suna nuna cewa da alama abubuwan sun faru. Farko dai kaga magana ta bayyana cewa wani lokaci bayanan da gwamnatoci suke fitowa suke yi wa al'umma, wato sai isa ta baba a zakatan mutane game da sahihancin wannan bayani. Yanzu idan ka ɗauki maganar da an riga an shawo kan maganar a fusatar da Amurka ta yi, ta ce za ta ɗauki matakin kai farmaki a kan sansanonin 'yan ta'adda, abin an koma ana fahimtar juna, kuma ana so ana ƙoƙarin haɗa gwiwa don a cimma abin ta cikin maslaha. To ai wannan abubuwan da suka faru sun nuna cewa abubuwan da suka faru sun saba wa furicin da suka fito daga cikin manya-manyan jami'an gwamnati. Domin ita Amurka ai ba za ma ta ɗauki matsayin kai farmaki ba sai tana da bayanan sirri da ke nuna cewa suna da masaniya a gurin da 'yan ta'addan nan suke, kuma su suna ganin 'yan ta'addan nan suna yin barazana da wasu muradai na ƙasar Amurka ko kuma na ƙoƙarinta na samarwa kanta gindin zama a nahiyar Afirka. Saboda haka sai da suka tattara bayanansu suka kuma ɗau hukuncin cewa za su kai farmaki guraben da waɗannan sansanoni suke. Dokar ƙasa da ƙasa, bayan da za ka shiga sararin samaniyar wata ƙasa ko kuma ka keta alfarmar ta ƙasar ta ka gudanar da wani abu ba tare da ka nemi sahalewar wannan hukuma da wannan ƙasa ba.
Gwamnatin Najeriya ta bakin a baya bayan nan gwamnatin Najeriya ta ce an nemi izinin ta kafin a shigo, kuma da sahalewar shugaban ƙasa aka ɗauki wannan mataki. Amma ya kuke kallon sabawar bayanai wanda a baya an ce Najeriya ta ce ta warware wannan takaddama da ake cewa ana nufin a kawo hari, ba za a kawo harin ba, za a zauna a teburin sulhu, kuma an yi zaman a Abuja, an yi a can Amurka? Wannan ɗin ba zata da aka yi a yanzu da har ma mutanen yankin Sokoton suke cewa babu barazana ta tsaro kuma babu wasu 'yan ta'adda a wannan yankin da abin ya faru, me yake nuna wa al'umma kenan?
A to kaga akwai tufka da warwara a cikin bayanan da ita kanta gwamnati suke fitowa da shi. Na daidai tukunna, idan ita ƙasar Amurka za ta kai farmaki kan wasu sansanoni na 'yan ta'adda, karya doka ce ta ƙasa da ƙasa ka yi kutse cikin ƙasar ka gudanar da wannan farmaki da fita ba tare da sahalewar wannan ƙasa ba. To yanzu ita hukumar Najeriya ta ba da bayani a baya cewa wannan farmaki wuce gurin ba za a yi shi ba, to sai gashi an yi shi. To wannan ina nuna cewa a cikin al'amuranmu na harkokin ƙasar waje har yanzu akwai kame-kame da lalube-lalube da tufka da warwara a cikin tsare-tsarenmu. Kuma shi wannan wato tsari na al'amuran harkokin ƙasashen waje ina ɗaya da yake daga hanyoyin da ake gane wato sahihancin jagoranci na ƙasa da tsayuwar daka da kuma a ina ta sa gaba a cikin mu'amalanta da sauran ƙasashen duniya.
Amma a ganin ku me ke haddasa irin waɗannan al'amura na katsan ba aune, kuma wane mataki ya dace Najeriya ta ɗauka don kare martabar ƙasarta da kwantar da hankalin jama'a a irin wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki?
Wato irin abin nan ne da Bahaushe ga cewa dai kar Allah ya kawo ranar yabo. Domin shi siyasar ƙasa ita ce take manuniya, wato take haska fitila da nagartar wato muradan ƙasa na ma'amala da wasu ƙasashen duniya. Abin da nake nufi, siyasar mu ta cikin gida da ƙarfin gwamnati da tsare-tsarenta da sanin alƙiblarta da dogaranta akan wasu matakai da ta yanke hukunci za ta tsaya a kansu don haɓaka harkar jagoranci a ƙasa da ƙarawa ƙasa kwarjini a ƙasashen duniya da ƙarawa ƙasa kwarjini wato a mu'amalar sauran ƙasashe manya da ƙanana, su suke ba da haske wato irin wace mu'amala za ta yi da sauran ƙasashen duniya. Yanzu idan ka duba, akwai wasu ƙasashe a nan Afirka da manya-manyan ƙasashen duniya suke ma rarrashin shugabannin wannan ƙasashe su yadda su zo a yi mu'amala da su, amma suna ki. Amma kuma mu gashi yau mu ne da babbar ƙasa mai yawan jama'a sama da miliyan tattalin arziki. Kamata ya ce muna faɗa a ji a duniya. Kamata ya ce duk wani al'amari da shafi baƙar fata ko shafi Afirka muna da faɗa a ji. Kamata ya ce manyan ƙasashen duniya ne suke so su yi mu'amala da mu, ba mu ne ake zuwa ƙasar mu a dungure mana hanci, a ɗau wasu matakai wanda suke nuna cewa kamar ma ba mu san ina aka sa gaba ba. Gaskiya wannan abu ne mai tada hankali. Wannan abu ne da yake nuni cewa matsalar da muke ciki a Najeriya ta wuce duk da mutane suke tsammani.
Yanzu bayanan sirri da kuma taimako na sha'ani na tsaro da gwamnatin Najeriya a baya ta ce ta haɗa kai da gwamnatin Amurka domin samarwa, irin wannan ɗin ma sun ce ɗaya ne daga cikin matakai na tsaro da kuma hanyoyin samar da shi a ƙasar aka fara ɗauka. Wannan yana nufin ba yanzu za a ƙare wani al'amari ba, kamar so mun taɓa ne?
To, koma dai so mun taɓa ne, a yanzu aka fara. Amma dai abu ne da yake manuniya cewa ƙasar mu ba ita ce take da linzami a hannunta ba. Wata ƙasa ce take yanke hukunci game da yanayin da muka samu kanmu da kuma yanayin da ita waccan ƙasar, saboda ƙarfinta, walau na soja ko na diplomasiya ko na tattalin arziki, take ganin mu mun ma kasa gudanar da lamuran mu a cikin ƙasar mu, sai su ne za su riƙa gaya mana yadda za mu yi. Suna faɗa mana cewa mu yi kaza ko mu daina kaza. Ko ba ma haka ba, idan suka ga cewa wato sakacin namu ma yayi yawa, sai su da cewa su a can gurin su sun ma zauna sun yanke hukunci cewa za su yi kutse cikin ƙasar mu, su ɗauki wani matakai na gaggawa, su masu wata buƙata, su yi abubuwan da za su yi su fita. To wannan ai yana nuna wato rauni ne da rashin alƙibla, wato da yanayi da muka shiga na rashin tabbas a lamuran jagorancinmu, a lamuran al'amuranmu na harkar diplomasiya da kuma kwarjinin ma da ake ganin ƙasar mu ta Najeriya a sauran ɓangarorin duniya.
Muna godiya da lokaci.
Wani abin sha'awa game da wannan addu'ar, duk wanda yake karantawa ‘ya'yansa, shedanu ba za su cuce shi ba, kamban baka ba zai cuce shi ba. Kamban baka gaskiya ne. Galibi kamar da hadisi ya tabbata, abin da ke kashe mutane a wannan lokacin a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamban baka ne da sihiri. A ruwaya ingantacciya, manzon Allah ya ce sihiri yana gaggauta, ko kuma wannan kamban baka yana gaggautar da namiji zuwa kabari, yana gaggautar kai namiji kabari ya kai raƙumi tukunya. Kenan yanzu kamban baka zai iya raƙumi ƙato a gan shi, wani ce kai, amma raƙumin nan ƙato ne, narki ƙato, ya fara ya bar raƙumin, kai, amma wannan raƙumi da girma ke, ku duba tozansa. Kawai na cikin tafiya sai a ga ya wuntsila, ko yana zuwa sai rashin lafiya sai an yanka, kaga ya gaggauta kai shi tukunya kenan. Idan kuma mutum ne, yana gaggauta kai mutum kabari. Wani ya ga wata yarinya kyakkyawa, ya ce kai, amma yarinyar nan da kyau take, subhanallah. Bai faɗi irin waɗannan kalaman na tasbihi, ya ta yabanta, gata da gashi, gata da kaza. Kawai tana tafiya sai ta ga ba ta gani sosai, sai ta yanke jiki ta faɗi. Ana zuwa sai ta fara ta ga baki, in ba ɗau mataki dan da nan ba sai ta mutu. To shi wannan cuta ta ido ta kamban baka ba maita bace. Ta maita wani abu ne can daban wanda ya fi kama da sihiri, amma wannan wata larura ce da Allah yake jarabar mutane. Wata larura ce da Allah yake mai jarabar mutane. Wanda yake da wannan larura, in ya ga abu ya yaba, in bai ce masha Allahu la me ake faɗi ma, barakallahu fik. Annabi ya ce duk wanda ya ga abu wanda ya burge shi ya ce barakallahu fik, Allah ya ma albarka. In yi wannan zai karya me zai karya wannan abu. Idan baka yi masa tabriki ba, to shine wannan, kamar ina ji arwa ta masha Allahu la quwwata illa billah. To duk irin waɗannan kalaman in baka faɗe su ba, to zai zo zai iya cutuwa. To idan baka sani ba, ka riga ka tanka mutum, yanda ake shine sai a sa wanda aka zargi ya tanka din yayi alwala, Ruwan alwala za a ɗauka sai a yayyafa wannan, a yi masa ko a yi masa wanka da shi, zai tashi. Kamar da tabbata a hadisi, wani sahabi ya cire jikinsa, yana da kyan halitta, sai wani sahabin dan uwansa ya gan shi ya yaba, yana yabawa ya wuce shi kawai, sai aga ya faɗi yana birgima. Aka zo da shi wajen manzon Allah, ce akwai wanda ya tanka shi? Aka ce wani, ina ji Sahal bin Hunayf ne. Yace ku je ku zo da shi. Aka je aka zo da shi. Annabi ya sa ya alwala, ya ce a bashi ruwan ya yafa masa, sai ya tashi. Annabi ya ce ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa da bakinsa? Duk wanda ya ga abin da ya burge shi ya ce me? Barakallahu fi ko. To kaga kenan in kana so ka kuɓuta daga wannan, tunda in ma kana da kamban baka ba za ka sani ba, duk abin da ya burge ka ka ce masa barakallahu fik. Kada ka ga abu ka yaba kawai kai shiru. Shi yasa a wannan lokacin zaka ga yawanci mutuwar angwaye da amare, wallahi yana da alaka da haka, yana da alaka da haka. Kawai ana yin aure sai ka ji ango ya mutu ko amarya ta mutu, ko daga yin aure sai ka ji an yi gobara ko wani abu, yana da alaka da wannan. Da haka dole sai muna tashi tsaye. Kuma abin baya rasa da alaka a wannan lokacin da yawan nuna hotuna a social media. Kawai ka za ka yi aure ka saka hotonka da na matarka, wani yana yaba ta ko yaba ka, sai ga yana da wannan cutar sai ta same ka, sai ka mutu. Da haka dole mutane su riƙa yin addu'a, su nemi tsari, tun daga shi annabi yana nema wa ƴaƴansa. To da haka wannan aya tana wato ba da tsaro ga mutum ko ƴaƴansa daga kambun baka. In kanka zaka yi sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli ila akhiri. In wani zaka yi wa ka ce u'idhuka bi kalimatillahi tamma. In yara biyu ne, u'idhukuma bi kalimatillahi tamma. To annabi yana nema masa tsari da wannan, kai ma kana iya wa ƴaƴanka. Allah ka tsare mu ka kuma sa mu gama da duniya lafiya. Malam ya ce wallahu almusta'an, Allah ne abin neman taimako, wa alaihi tukulan, kuma a gare shi wato dogaro yake, da shi ake dogaro. Muna roƙon Allah ya amfana da mu. Sai sati mai zuwa insha Allah ta'ala.